Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ke, kashi na 5. Ya ce, me zai hana baba? Ya faɗa musu suka saka, sannan suka tafi. A hanya suka kira wayar a kashe, saboda baya ƙasar. Har yamma suna gwadawa amma ba su same shi ba. Dole Salisu da Sultan suka koma suka ga ko ya dawo, amma mai gadi ya ce musu bai dawo ba. Daga ƙarshe ma sai lambar Sultan suka bayar akan idan mai gidan ya zo sai ya kira su ya sanar da su. Gida suka wuce suka huta, sannan suka koma asibiti gaba ɗayansu. Dukkansu a zaune suke a ɗakin da take, kowa yana janta da fira, suna ƙoƙarin ganin ta saki ranta ta daina damuwa. Sai wajen ƙarfe 5 mai gadi ya sanar da su zuwan Honorable. Ba su ɓata lokaci ba suka je gida suna ɗaukar malam, wannan karan har da Abba. Suka tafi su huɗu. Suna zuwa kuwa mai gadi ya masu iso har zuwa wani falo ɗan madaidaici. Sun kusa awa ɗaya a zaune kafin ya fito ya gansu. Sultan kuwa sai sakin tsaki yake shi kaɗai. Abba ya juya ya kalle shi, shi dai a ransa yana cewa bai so aka taho da Sultan ba saboda ya san hali. Babban mutum ne, ya ci manyan kaya har da babbar riga. Idan ka gan shi sai ka ɗauka mutumin ƙwarai ne. Yana ƙarasowa gare su ya nemi waje ya zauna. Malam ya tashi ya bashi hannu suka gaisa, Abba ma haka ya ce, sannun ku fa, ku yi haƙuri na bar ku kuna jira na. Kun san yanayin sai a hankali. Shi talaka da ya ji ka zo gari to fa babu zaman lafiya. An dinga yin tanɗazo ana zuwa gidanka. Murmushi malam yayi ya ce, gaskiya ne, mu ma akwai abin da yake tafe da mu, shi yasa ka gan mu. Mun zo mun sake zuwa aka ce haka nan. To kuma yanzu Allah da ikonsa sai gashi mun same ka. Ya ce, gaskiya ne, ina jin ku, me tafe da ku? Malam ya ce, akwai yaron wajenka wai shi Anwar. Sun samu saɓani shi da iyar wajenmu har ta kai ga marinsa. Shi kuma yaro daga baya maimakon ya yi mata hukunci daidai da irin wanda ta mashi, sai ya ɗauki shelters ya fesa mata a idanuwanta, har hakan ya kawo yarinyar makanta. Yanzu haka tana asibiti ba ta gani ko kaɗan. Sannan likitan da yake kula da ita ya ce, don Allah dakata tsoho. Honorable ya katse malam cikin sauri. Sannan ya ci gaba da taɓa, wai wanne yaro kuke magana a kansa ne? Kuna nufin ɗan waje na Anwar? To ni na san waye ɗana? To ni na san waye ɗana, na kuma san irin tarbiyyar da na ba wa ɗana, na san ba zai aikata hakan ba. Kai ko dama a ce ya yi mata hakan waye ya ja? Ku kuka ce ta mare shi, to don haka ya hukuncin ta karɓa daidai da laifin da ta aikata. Ko ma me ya sa mata, ai ita ce sila. Wace yarinya ce mara tarbiyya za ta ɗauki hannu ta shara ma namiji mari? Kai ni ban ma yarda cewa ɗana zai yi hakan ba. Yaron da ko zagi bai iya ba. Na riga da na san cewa maula ce kawai take tafe da ku. Ya sake hannu cikin babbar rigarsa ya ciko kuɗi dame biyu 'yan 500-500 ya watso musu. Sannan ya tsaya tsaye ya ce, don Allah ku tafi ku bar min gidana. Idan kuka zo nema gashi nan kun samu. Amma ba sai kun zo min da magana haka ba. Ni dalla ku kwashe kuɗi ku wuce malam. Ƙafafunsa ya ɗago ya ce, and so, ai dama shi jahilin mutum ba sai an faɗa maka ba ma kana ganinsa za ka gane. Da me kake taƙama siyasar? Da bazanmu fa kuke rawa, inda ba mu zaɓe ku babu inda za ku je, ya nuna shi da hannu. Ya ci gaba da cewa, wallahi tallahi ka ji na rantse, ka faɗa wa Anwar cewa ya kiyaye haɗuwarsu da Sultan, shi ya san ni na san shi. Cikin ɓacin rai Honorable ya ce, ni kake nuna wa hannu saboda gidanku babu tarbiyya?
Sultan yana zaune ya tashi tsaye ya sake nuna shi da hannu ya ce, "An nuna ka kayi." Sultan, Abba ya kira shi. Juyowa ya kalli mahaifin nashi. Bai so ya katse shi ba. Idanun Abba sun yi jajir tun da aka fara magana shi da Salisu ba su ce komai ba. Abba ya kalli Sultan ya ce, "Wuce mu tafi gida." Saboda tsabar baƙin ciki suna tafiya a hanya amma babu mai cewa komai. Kowa takaici ya ishe shi. Malam kuwa kukan zuci kawai yake yi. Yau shine aka watso wa kuɗi? Su da ake zuwa wajensu a ce su taimaka da addu'a idan lokacin zaɓe ya zo, ko kuma a ɗauki kuɗi a tura zuwa Saudiyya domin su yi addu'a akan Allah ya sa su ci zaɓe. Yau ga irin mutanen nan waninsu ya watso masu kuɗi. Abba kuwa ko kaɗan bai ji haushin abin da Sultan ya yi ba, sai ma kunyar mahaifinsa da yake ji akan rashin kunyar da aka yi masa da girmansa da mutuncinsa. Shi kenan dai yanzu rayuwa ta zama sai an haɗa da kuɗi sana za a dace. Tsaki Salisu ya ja. Malam, wannan shine abin da nake faɗa muku tun farko, da mun je police station tun farko da haka bata faru ba. Abba ya ce, "Ai yanzu ma ban makara ba Salisu, ni kaina ban ji daɗin abin da ya mana ba. Aƙalla ya kamata a ce ya saurare mu ko kuma ya kira shi yaron ya ji ta bakinsa, amma babu komai, da Allah muka dogara ai." Shi kuwa Sultan bai ce eh ba cikin maganganunsu, har shi kawai yake ji akan dakatar da Abba ya yi mishi. Ba su tsaya ko ina ba sai police station mafi kusa da su. Suna zuwa Abba da kansa ya musu bayani. Bayan sun gama yin reporting ɗin, Abba ya ce yana so a tura case ɗin zuwa court cikin sauri. Sultan ya kalli Abba cikin ransa ya ce lallai ran Abba ya ɓaci tunda har ya yi maganan court. Ɗan sanda ya kalle shi ya ce, "Alhaji, na ji kamar sunan wanda kuka faɗa mana cewa mai unguwa." Abba ya ce, "Eh, Honorable mai unguwa Salis Dogo nake nufi. A yanda muka shigar ka ce yaronsa ne ya yi ma yarinyar ka laifi, shi ne kake so a kai kotu a biya muku haƙƙinku? Shin dan Allah baba zan iya sanin takamaimai abin da ke faruwa?" Abba ya dube shi ya kwashe komai ya faɗa masa. Ɗan sanda ya girgiza kansa sannan ya dubi Abba, "Alhaji, zahirance wannan civil case ne, case ne tsakanin kai da shi tunda issue ne akan 'ya'yanku. Kana da damar da za ka kai shi kowace irin kotu daga nan har kotun ƙololiya. To amma abin shi ne, zai ɗauki lauya kai ma ka ɗauka, shi fa babban mutum ne, ɗan majalisa. A yanda ka faɗa min yanzu ka ce asibiti suna buƙatar 1,160,000. To fa mutumin nan yana da linkin wannan kuɗin. Cire wannan kuɗin a cikin asusun bankinsa ba komai ba ne ba. Ko kuma fa baba, yanzu haka na san cewa fafutukar yadda za a yi ku samu wannan kuɗin kuke yi, yayin da ya ɗauki lauya ku kuka ɗauki lauya zai sakar masu kuɗi na ƙarshe shari'ar ta tafi a wofi. Kai in ma ba a juya maganar ta koma kan 'yarku ba, ita ce take zuwa har gidan nemansa shi kuma ya aikata mata haka. Waye ɗaya daga cikinku wanda ke da case ɗin? Cikin civil case ya koma criminal case ɗin ya koma tsakanin kai da gwamnati. 'Yan siyasa abin tsoro ne a yanzu Alhaji. Yayin da suke nema a wajenka za su kashe ka da daɗin baki ne. Amma idan suka samu su zance fa ya riga da ya wuce. A kan maganar kotun nan suna kwance a gida ba za su je asibitin har a lalata wa 'yarka rayuwa in ma bata mutu ba. Shikenan daga nan case ya ƙare. Ni a ganina ku yi haƙuri Alhaji, Honorable Mai Unguwa Sale Dogo ba ƙaramin azzalumi ba ne ba, ku bar shi da Allah kawai saboda in kun je kotu ma kotun tasu ce, amma idan ba ku yarda ba shikenan. Ni ma kaina mai shiga muku gaba ne akan tura case ɗin kotu. Malam ya ajiyar zuciya ya ce cuta kam an gama cutar mu, haƙiƙa Honorable ya zalunce mu amma babu komai. Mun janye wannan maganar, Allah yana kuma ji yana gani. Shi ma ɗan sanda ya ce shikenan baba, Allah ya shiga tsakanin mu da mugu. Suka amsa da amin, daga nan suka wuce gida ba tare da sun waiwayi asibitin ba. Washe gari. Na zo kira min bestie na a wayarki. Tun shekaran jiya rabona da ita ban ji muryarta ba. Najwa ta ce to ai ke ma ga wayar taki nan jiya su Nura sun kawo miki ita. Na kunna ta ma na ga sun miki caji sai na kashe. To kunna min ki kira min ita. Najwa na kunna wayar ta kalli 'yar uwar ta, baby akwai batan fa, ya za a yi?
Hannunta ta miƙo, "Ba ni na zana ko zan iya, ai ba shi da wahala." Najwa ta ba ta wayar, tana zanawa bai yi ba, ta sake zanawa still bai yi ba. Ta sake yi a karo na uku, shi ma Najwa ta ce bai yi ba. Daga ƙarshe dai miƙa mata wayar ta ce, "Zana N, harafin sunana ne a kai." Najwa na zanawa ya yi, ta shiga wayar ta kira mata ƙawarta Nasrin. Hannunta ta kama ta saka mata a wayar tana ta gashi nan ta shiga. Nasrin na ɗauka ta ce, "Beauty, na yi fushi tun ranar da nake kiran ki wayanki a kashe, bayan kuma na faɗa miki zan kira ki. Kin san fa ina son jin muryarki, babu zaman lafiya." Ta ƙarasa zancen tana cikin sigar zolaya. Wani guntun baƙin ciki ne ya tokare mata maƙoshi, idanuwanta suka cika da ƙwalla, ta ce, "Allah sarki Nas, ki yi haƙuri, ke kam kina da damar ma da za ki gani." Ta ƙarasa maganar cikin rawar murya. Nasir ta ce, "Me kike nufi, Nawal?" Zan yi wahala ki kira ni ta da Nawal. Sai dai maganar da za ta yi mata mai muhimmanci ne. Kawai Beauty take ce mata tun lokacin da suka fara haɗuwa. Ta ci gaba taɓin, "Me yasa na ji muryarki kamar tana rawa? Ko kun tashi daga Kano ne?" "Idan tashi ne ai da daɗi ne, Nas. Ba na gani Nas. Idanuna sun sami matsala, ba zan sake ganin ku ba." Tana faɗar haka ta fashe da kuka. Najwa ta fisge wayar ta kama yi mata faɗa. Sannan ta sa wayar a kunne ta ce, "Nasrin, baby ba ta da lafiya, yanzu haka ma muna asibiti. Wallahi wani ne ya saka mata shelters a idanuwanta, amma ana nan ana neman yadda za a yi su yi mata aiki." Lokaci ɗaya Nasrin ta fara hawaye. "Shelters, Najwa? Yanzu shi kenan Nawal ba ta gani? Wannan wani irin rashin imani ne?" Zuciyar Najwa ta fara karyewa, muryarta ta fara rawa alamar za ta kuka, ta ce, "To ya za mu yi?" Da haka ta kashe wayar sai kuka, ita kuma Nawal ɗin ma kuka. Tana kukan ta fara yi mata bala'i, "Wai ke baby, ba za ki shiru ba? Kina sane an ce babu ruwa a idanuwanki, amma shine tun ɗazu sai kuka kike yi. Da me za mu ji ne? Su Abba suna can hankali a tashe suna neman kuɗi, maimakon ki kwantar da hankalinki ta yadda su ma za su ji daɗi shine kike kuka. Sannan kar ki manta har yanzu Abba bai ce da ke komai ba akan wannan abin da ya faru, kuma na sani ke ma kin san dole sai ya miki faɗa sosai akan wannan marin da kika yi. Saboda haka kukan ba naki ba ne ba, addu'a kawai za mu yi." Cikin kuka ta ce, "Najwa, ke ma fa kukan kike yi." "To baby, dan ina kuka shikenan ke ma sai kuma ki kuka? Please ki yi shiru." Ta kama ƙanwar tata ta rungume ta. Kowa na sharan hawaye. Yana zaune a tsakar gida ya zuba ma ɗan uwansa da ke kwance ido yana kallon sa. Abin duniya ya taru ya yi masa yawa. A ce wai ka sha wahala ka yi karatu amma samun aiki ya gagara. Har tausayin kansa yake da iyayensa idan ya yi duba da irin rayuwar da suke yi. Wayarsa ce ta fara ƙara, ɗauko ta daga aljihun riga ya yi. Namban da ke kiransa ya zuba ma ido yana kallo. Wannan ba namban Najeriya ba ce ba, namban wata ƙasa ce. Ɗauka ya da sallama a bakinsa. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Yes, ya kake?" Yana jin an ce "Yes" ya harbo jirgin mamallakin murya cikin girmamawa kamar ba sa'ansa ba ya ce, "MK, ai ban gane ka ba wallahi. Na ga ba namban Najeriya ba kuma ni da na san cewa ban da kowa a wata ƙasar." Cikin miskilanci kamar an yi masa dole ya ce, "Ka manta ni kenan." "Haba MK, ba ma manta da kai ba ne ba, ta yaya zan yi kuskuren mantawa da kai? Yaya aiki, ya Abuja? Da fatan dai komai lafiya yana kuma tafiya kamar yadda ya kamata." "Yasir, ba za ka sauya ba. Na tambaye ka amsa kawai za ka bani, eh na manta ka ko kuma a'a ban manta ka ba." Murmushi Yasir ya yi, wato har yanzu abokin nasa na nan da ɗabi'arsa ta rashin son surutu. A fili ya ce, "To ban manta ka ba, MK." Ajiyar zuciya ya ce, "Na ga saƙonka ta email, already an gama komai, yanzu haka akwai taron da nake son turawa zuwa Algeria, ka wakilce ni." Ya ce, "Algeria dai da nake ji ana faɗa?" Shi ma ya ce, "Yes." "To MK, ba zuwan ne matsala ba. Akwai ƙanina da baya jin daɗi, ya kai one month yana kwance wallahi. Kullum ana fama a asibiti, amma abin sai dai godiyar Allah." "Subhanallahi, haba, me yasa haka, me ya same shi? Haba abokina, ta yaya daga haɗuwarmu zan yi ta faɗa ma matsala? Me yake damunsa?" Yas ya ce, Jijiyar ƙafarsa ce ta samu matsala, baya iya takawa. Wanne asibiti kuke zuwa? Asibitin Malam Aminu. Yanzu haka ma gobe za mu koma gidan likita kamar yadda muka saba zuwa. Ban san asibitin ba, za ka ganni gobe insha Allah, amma MK baka ƙasar fa, dan Allah ka yi zaman ka. A nasa ɓangaren shi ma kawai girgiza kansa kamar Yasir ɗin yana gabansa tare da kashe wayar. Mama da ke gefe ta kalli Yasir ta ce, "Waye ne kuma MK, ku da ba kwa rabo da lalata suna?" Ya ce, "Mama, wannan shine Muhammad Kabir abokina, tare muka karatu da shi a America, Saudiya. So ɗaya ya taɓa zuwa Kano shi da baban shi, shi ma dole baban nasa ya masa sun kai ziyara gidan marayu, shi ne ya zo muka gaisa da shi. To sai ranar ya zo gaisuwa shi ne ya rako muka gaisa, har ma ya ce na tura masa takarduna. To ba shi ne wai zai zo ya ga jikin Mu'azzam. Na ce masa ya zauna ba sai ya zo ba tunda sai suna asibiti, sannan kuma ba ma ya ƙasan." Mama ta ce, "Wai wane asibitin ne bai sani ba? Asibitin Malam Aminu?" Ya ce, "Wallahi mama bai sani ba. So biyu fa ya taɓa zuwa Kano, zuwansa da babansa da kuma zuwan da ya yi ran nan, sai kuma wannan da zai yi na uku." Allah sarki, a ƙyale shi ya zo. Ai ba a hana mutum aikin lada. Allah ya bar ku tare, ya bar zumunci. Amin amin mama. To masu sauraron mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni yayar Hanifa nake cewa muni lafiya.